Wannan ibada din, wa tazdadu ragabatuhu wa yaqwa nishaduhu, karkwadayinsa zai karu, nishadinsa kuma zai ƙara ƙarfi. Wa minha, daga cikin fa'idojin dai, bayanu annahu yanbaghi lil muslimi an yas'ala an afdalil awqati wal amakin. Bayanin cewa ya kamata ga musulmi ya tambaya ga mafi falalan lokuta da wurare, li yataqarraba fiha ila rabbih, dai nemi kusanci a wannan lokacin zuwa ga ubangijinsa, wa yukthiru min da'ati, ya kuma yawaita daga yi masa da'a din. An fahimta ko? Ma'ana lokacin sallah da suka tambaya ya sallah da ce za ka yi sallah lokaci kaza sun makasir, kai sallah lokaci sun makasir. Wa min daga cikin fa'idojin bayanun nahi an salati inda tulu'i shamsi wa bayanin tasalludi shaytani fi dhalika lokaci liigwa. Yace bayanin hana yin sallah lokacin da rana za ta fito, da kuma bayanin cewa shaiɗan yana samun iko a wannan lokaci na batar da mutane. Ma'ana babu kyau yin sallah lokacin da sai dai in fata farilla ce, ko kuma kamar da malam Ethiopia ta ba kansa cewa in za ta sababin ce, to ita wannan ai a wannan lokaci din. Wa minha, daga cikin fa'idojin dai, annahyu an mashabatil kufari fi ibadati, hani game da kamanceceniya da kafirai a wajen ibadunsu. Kun fahimta? Domin kafirai suna zuwa su sujuda lokacin da rana ta fito da lokacin da rana ta faɗi. To annabi ya ce kada ku yi sujuda, kada ku yi sallah nafila a lokutan nan, saboda lokacin da kafirai ke mata ibada kenan, dan kar ku kama da su. Ko da kai ba da niyyar koyi da su ko kamanceceniya da su kai ba, amma in dai kai ake irin nasu ne, to sunan shi kenan. Ina fatan fahimta. Da haka ne za mu ji hankali, na ji malamai suna ta jawo hankali cewa mu a musulunci babu wani abu da zo a ce a ƙarshen shekara, idan farkon shekara ta kama, za a yi ta wani bukunkuna na kama farkon shekara ko ba da hutun shekara. Gwamnatocin arewa da suka ba da hutun farkon shekara sun yi kuskure, ba musulunci ba ne wani abu. In suna ganin sun musulunci, to sani ba musulunci ba ne. Ina fatan fahimta. Na ji wasu state ɗin a Najeriya sun ba da hutu cewa ranar 1 ga wata kenan ko jiya kenan ba ko jiya wace rana? Litinin ko a Talata ko? Talata suka ba da hutu ko yau ne ko yau Laraba ko? To na ga wasu state ɗin sun ba da, kamar Kano, Jigawa, Sokoto. To ba addini kuka yi ba, ya kamata ku sani kun yi aikin baban giwa, mun ba ku burge musulunci ba. Ina fatan fahimta. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafi alkhairin shirya ita ce shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana ba da hutu farkon shekara? Ba ba da. Salaf su Umar da sauran sahabbai suka biyo bayan Sayyidina Umar suna ba da hutun bayan shekara? Ba su yi ba. To babu wani biki da ba ba da hutu. Sannan ba a biki na farkon shekara a musulunci. Ina fatan fahimta. Ba wani biki da ake yi. Sannan ba a wani mutamobadalat na kyaututtuka da ake ɗin nan, irin na sabon New Year, ko kuma a ringa tambayar juna ana cewa "Happy New Year, happy New Year." Idan Kirista ya maka sai ka ce ai mu babu wannan mu a cikin mu a lokacin mu rayuwa kullum muna lissafi ne. Duk kwana ɗaya ya wuce muna lissafin mun yi asara ne, sai kwanakin da ya wuce mana a bautar Allah maɗaukaki. Hakan ba ma haifi in ranakun mu sun ƙare. Kamar na gama kwanaki maka magana kamar masu happy birthday ne, ni na ganin su kamar mahaukata mahaukata ne. Dan Allah, me amfanin happy birthday ga me yin shi? Ko gaya min, actually, in reality, me amfani da ake samu? Shi wanda ya happy birthday me yake samu? Ba ko wanda suke cin kek din da Maltina da abin da ba, su kan sun samu amfani, ko ba haka ba? Amma shi wanda ya wani amfani me yake samu? Me yake ƙara mai a rayuwa? Kaga ashe ba hankali a cikin lamarin. Hasali da lissa da zai zauna ma yi nazari da kyau, sai ga wannan fa wannan ma fa abun bakin ciki ne. Domin wannan ranar ta zo, ma'ana tana na shekaru na da zan yi guda 100 ne misali, ko 50 ko 70, yanzu an cire wannan shekarun shekaru na kenan fa. Dan Allah, idan mutum samu ragi a rayuwa, murna ke koko asara da damuwa ke? To wanda shekarun suka tafi, murna yake mata koko damuwa ya kamata shiga ciki? To amma sai tunda Bature haka yake yi, ko kuma tunda duk abin da Bature ya zama abin burgewa kawai shi kenan, sai mutane happy ba da ya ga mutum shekara 80 a rayuwar shi.
Wai ya tara mutane, wai an kunna mai wani kendir, wai shi ma happy birthday, an zo ana abin nan, an sa wani kiɗa na Turawa, happy birthday to you, to birthday to you, ma fu shi ma ya hura abin nan. Da Allah babu abin kunya, baka ga babanka yi wannan abin ba wallahi. Zaka ce ka fi babanka ne? Babanka bai wannan ba, mamanka ba ta happy birthday ba. Me rage su a rayuwa? Abin da rage su. Hasali ka fi jin kimar su ma fiye da kai. Sannan mu da ba ma yi, me mana? In muka fito da mu da kai, waye wani? Wani zai gane. Ina fata mun fahimci da haka jama'a, wannan bikin shekara da ake ba daidai ba ne jama'a. Kun fahimta? Test ku daina rubuta. An mutum rubuta maka, kai badadin kai shiru, sai kai notifying din cewa to wannan abun fa ya saba karanta wa musulunci, ba karantarwa musulunci ba ce. Hasali ma kamanceceniya ne da al'adun kafirai, wanda duk an hana mu shi. An hana mu kama da su a wajen aƙida, an hana mu kama da su a ibadunsu, an hana mu kama da su a mu'amalinsu da suka keɓance su, duk an hana mu. Sai ka ga mashi wannan ya saba shari'a musulunci, ba daidai ba ne. Zai ce to kaga irin masu tsaurin addini. Ka ce ƙwarai kuwa, kai ma haka aka ce kai a matsayin ka na musulmi ka zama mai tsaurin addini. Dan Allah ya ce maka wala tamutunna wasamsik billazi uhiya ilayka, haka Allah ya ce da kai. Allah samu dace jama'a. Allah an sa mana ibadunmu. Allah ka raba mu da dana san duniya da kiyama. Allah ka sa aljanna fi zama koma a gare mu. Allah ka sa aljanna ta zama koma a gare mu. Allah ka mu daga shiga wuta. Allah ka albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya ta zuri'an mu da ta sauran musulmi gaba ɗaya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.